A rajista da muka duba, babu Abba Kabiru Yusuf kuma babu 001, amma akwai 1 1 Rabi'u Musa Kwankwaso ne zuwa number 2, number 3, number 4, su Buba Galadima, haka suka je duk rajistar tasu volume 1 2 3 na Najeriya.
Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar like a wannan tasha ta mai albarka a koda yaushe. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba mu.
So da muka duba babu wannan sunan, muka yi filing on that ground a petition namu, muka shigar a kotu.
Ana ta takaddama, gashi kallo ya koma sama.
A cikin biyu.
Kowa yanzu ya kama zogale ya ƙyale rama.
A cikin biyu.
Ana ta bidin bidin ko ina, kowa ya banzama.
A cikin biyu.
Wasu na ta takaddama, ashe aikin gama ya gama.
A cikin
Tsoho dan shi ke zama.
A cross appeal namu is not a member of political party, ya yi takara independently. Wannan ƙuri'un nashi za su koma zero, wasted vote. Mun yi irin wannan cases din, akwai su a Supreme Court, kuma muna da kuma mun jaddada wa Court of Appeal waɗannan cases din. Idan ma ba su bamu ba nan, ina gaya ma, a Supreme Court sai an babu wannan cross appeal, saboda an yi cases din tun
Wai shi mai cross appeal ɗin da ya kunsa dalla dalla ne?
Membership, dole dole idan za ka tsaya takara, you have to be a member, ka zama ɗan jam'iyya, kuma jam'iyyar nan ta ɗauki nauyinka. To mu a rajistar da suka bayan NPP babu sunan Abba, babu sunansa, amma suka zo suna baɗar sai sun sa sunansa bayan ya ci zaɓen gwamna, an rantsar da shi kwana 20, ya ga ƙarar da muke masa, sai ya je shigar da sunansa a Abuja, aka saka sunansa a rajista. Aka zo sai Allah ya kama su da addu'ar da bayan Allah ke yi. Allah sai ya kama su, sai aka samu contradiction a cikin rajistar da suka kawo. Rajistar form EC9 ɗinsa ya rubuta sunansa Abba Kabiru Yusuf, yana a ISO, kuma number sa is 001.
To.
Ka gane? Number sa is 001. To a rajista da muka duba babu Abba Kabiru Yusuf kuma babu 001, amma akwai 1 1 Rabi'u Musa Kwankwaso ne zuwa number 2, number 3, number 4, su Buba Galadima, haka suka je duk rajistar tasu volume 1 2 3 na Najeriya. So da muka duba babu wannan sunan, muka yi filing on that ground a petition namu, muka shigar a kotu. Kuma muka zo, suka zo sai bayan mun gama ana tun kotu, suka je suka yi updating register dai, suka kai wa INEC Abuja. Bayan sun kai ta yau, gobe sai suka karɓo certified true copy, sai suka kawo. Ko da suka kawo, lanan SAN namu ya faɗa, ya ce wannan updated register ce suka kawo after general election, ba before primary election ba. Kotu ta bincika, ta bincika, ta duba, ta ga register ta wadda suka kawo, suna ne Alhaji Abba Kabiru Yusuf, sabanin honorable, wai sabanin waccan Abba Kabiru Yusuf. Ba ka sa inkiya. Ai Malam Shekarau ya takara, me yasa ba a sa masa malam ba? Dr. Abdullahi Umar ya yi Ganduje ya yi nasa takara, me yasa ba a sa mai dokta ba? Kawai sunan, iya sunanka da sunan mahaifinka kawai ake sa da kai shiga primary school har zuwa university level. Babu inkiya, babu doctor, babu babu Alhaji.
Wato a can ma idan ya raina waɗancan ƙuri'u da aka ban masa, idan aka kalli cross appeal gaba ɗaya ma za a kori waɗancan ƙuri'u.
Ana ma magana ƙuri'unsu za su koma zero, wasted vote. Da haka a hotonsa ma za a sauke shi, baya cikin tarihi.
Bayanin wani kenan inda yake magana cewa wato ainihin hoton ma Abba Kabir Yusuf za a goge tarihin shi, domin kuwa baya cikin wato jerin waɗanda ma za a ce sun taɓa wato gwamnan Kano. Tuni dai wannan dambarwa ta ƙara ƙamari, musamman ga ɓangarorin biyu. Wannan dai ya biyo bayan dalilin da ya sa wato shi Abba Kabir Yusuf ya nuna bai yadda, bai amince da hukuncin da aka yanke ba, inda tuni ya je ɗaukaka ƙara wato a kotun ƙoli, wanda hakan ne ya ba shi damar da ake ganin cewa yana ganin rashin adalcin da aka yi masa, wato kotun ƙoli ce za ta iya yanke hukuncin da za a yi masa adalci. Sai dai tuni wasu sun yi bayani akan cewa an wayar da kai akan cewa an tabbatar da ƙuri'un da ake ta ƙorafi a kansu an cire ma wato Abba Kabir Yusuf ba bisa ƙa'ida ba. To hasali su ma wa'innan ƙuri'u na gaskiya ne, kuma babu kotun da za a iya zuwa a cire wannan ƙuri'un. Kuma duk wato shaidojin da aka tabbatar akan Abba Kabir Yusuf shaidoji ne na gaskiya, wanda kuma dambarwar ƙara ƙamari take a tsakanin ɓangarorin biyu. Tuni dai ake ganin cewa wannan dambarwa ba a san lokacin ƙarewarta ba. Abin jira a gani shine ku ci gaba da bibiyan mu, domin za mu ci gaba da kawo muku, mu zaƙulo muku abubuwan da ke faruwa, musamman ma akan wannan abu da ya shahi siyasar Kano da kuma wannan shari'a da ake yi ta Abba Kabir Yusuf.